Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Madadi. Kashi na 18. Na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shigowar yaran ce ta sa ta yi saurin miƙewa zaune tana ɗan daidaita yanayinta. A sanyaye ta kalli Musaddiq ta ce, za ka kwanta a gadonka? Yaron ya ce, i, amma ki kwanta ni sai na kwanta a ƙasan kafet. A sanyaye ta ce, na gode Musaddiq. Saddiƙa ta kalle ta ta ce, yaya Naja'atu, ya na ganki wani iri ko baki da lafiya ne? Da sauri ta shafa fuskarta tana kau da kanta daga kan Saddiƙa ta ce, me kika gani? Lafiya ta lau. Bacci ne ya fara ɗauka ta. Saddiƙa ta ce, ayya. Juyawa ta yi ta shiga ɗauko kayan baccinsu, ita kuma Naja'atun ta miƙe simi-simi ta nufi toilet. Tsayawa ta yi a toilet ɗin, gabanta sai faɗuwa yake yi. Haƙiƙa zantukan da Salim ya yi mata sun masifar tayar mata da hankali. Gabaki ɗaya ma ji ta rasa abin da ke damunta. Jikinta babu kuzari ta yi wanka ta fito da kayan jikinta, har yanzu tana jin filin na damunta. Musaddiq ne ya miƙa mata riga da wando cotton ya ce, yaya Naja'atu, gashi na ɗauko miki kayan baccinki. Karɓa ta ta zauna gefen gadon tana faɗin, na gode Musaddiq, ku kwanta domin ku tashi da wuri. Kwanciya suka yi kowanne yana addu'ar barci. Shiru tai tana takure jikinta gabaki ɗaya ma ta kasa sanya kayan baccin. Abin duniya ya ishe ta. Wayarta ta ɗauka ta sa earpiece a kunnenta ta kunna voice ɗin Salim ɗin. Tana saurara tana wani lumshe idonta. Kawai ta ji kira ya shigo wayar, da sauri ta duba don ita duk a tunaninta Salim ɗin ne. Gabanta ya faɗi ganin lambar Abba Abbas, ƙin ɗaga wayar tai tana kallon ta ta katse. Wani kiran ya sake shigowa, nan ma sai da ta kusa katsewa sannan ta ɗauka. Kamar wacce ta tashi daga bacci ta yi magana. Ta ji muryarsa raɗau a kunnenta wai ta kawo masa abincin da yake. Ta ji muryarsa raɗau a kunnenta wai ta kawo masa abinci. Da yake ɓacin ran Halisa bai bari ya zauna ya ci abinci ba sai yanzu da ya gama aikinsa. A sanye ta ce, yana dining abincin ai. Ya ce, ai na sani, cewa ne ki kawo min ɗaki, okay? To ta ce a sanyaye ta kashe wayarsa. Kayan da Musaddiq ya ɗauko mata ta sa ba tare da ta ɗaura ɗankwali ba, ta zura hijab a jikinta ta fita. Abincin da ke jere a dining ta shiga ɗauka tana kaiwa ɗakin. Ya fito daga toilet ya ga tana ƙoƙarin fita ya ce, zo ki duba kayanki, ga su nan a ajiye. Ta dawo ta ɗan zauna gefen kujera ba tare da ta taɓa kayan ba. Shi kuwa zama ya yi ƙasan kafet ya kwankwashe ƙafafunsa. Yana jira ta zuba masa abincin. Ganin ta tsira wa guri guda ido tana tunani ya sa ya girgiza kansa kawai ya shiga zuba abincin da kansa. Har ya kammala cin abincin ba ta duba kayan ba. Sai kallon guri guda take. Sunanta ya kira yana kallon ta, ta yi saurin sauke ajiyar zuciya ta kalle shi. Sai kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa. Abba Abbas yana da wani irin kwarjini a idon mutane, shi yasa ba ta iya haɗa ido da shi sosai. Babu wasa a cikin maganarsa ya ce, na ce ki duba kayan, ki gani. Ki fitar da wanda kike so a ɗinka miki, sai Halisa ta ba wa telan da ke mata ɗinki ya yi miki. Ta ɓata fuska tana zumbura bakinta, ta tsani ya dinga yi mata maganar Halisa. Kayan ta jawo ta shiga dubawa. Al'amarin ya bata mamaki sosai, kaya marasa kyau duk kalar 'yan ƙauye shi ne za a ce kayan lefenta, wallahi babu abin da za ta yi amfani da shi a cikin kayan. Cire hannunta ne daga kan kayanta. Ya ce, ina fatan sun yi miki. Hawaye ne suka wanke mata fuska. Cikin shagwaɓa ta ce, ni wallahi babu abin da ya min a cikin kayan. Duk masu arha ne, ga su kalar 'yan ƙauye. Dariya ta ba shi ya kaɗan yana mata wani irin kallon ƙasan ido. Ya ce, to ai ke ma 'yar ƙauyen ce. Kuma me ya laifin Halisa a nan, ai ta yi ƙoƙari. Ki dai yi haƙuri ki duba wanda za a ɗinka miki a ciki. Sosai take kuka ta ce, wallahi daidai da undies ba zan sa a cikin kayan nan ba, na haƙura kawai a bawa mabuƙata. Dariya ya sosai ya ce, lallai su Naja'atu manya manyan mata. To shi kenan, tunda kayan ba su yi miki ba, na amince za a ba wa mabuƙata kamar yadda kika so. Ina kike so ki je ki yi siyayyar kayan lefenki? Hanci ta shaƙa tana goge hawayen fuskar ta ce, kawai ka bar shi. Ya ce, ai ba za a yi haka ba. Na faɗa miki dole ne na yi miki sutura tunda haƙƙinki ne. Shiru dai tana sake goge fuskarta ya ce, kwashe kayan abincin nan ki zo ki ji wata magana. Kallonsa ta yi ta ga yana mata wani irin kallo, duk sai ta ji wani irin kasala ya kama ta. Ta miƙe da rashin kuzari a tare da ita ta shiga kwashe kayan abinci. Shi kuma ya shiga dudduba kayan da Halisa ta siyo. Duk da ba wani sanin kayan mata ya ba, ya gane kayan ba masu kyau ba ne. Murmushi ya haɗe kayan a ledojinsu ya matsar da su gefe guda.
Naja'atu kuwa tsayuwa ta yi a kicin tana tunanin shin ta koma ɗakin ko kada ta koma. Tana jin tsoron ta koma ya sake danne ta irin jiya. A jiya zuciya ta sauke ta shiga tunanin zantukan Salim na ɗazu. Tabbas da Abba Abbas zai kwatanta mata irin soyayyar da Salim ya ce zai dinga yi mata da ta ji daɗi a yanzu. Dan babu abin da take muradi sai hakan. Har ta yi nufin shiga ɗakin su Saddiƙa kawai sai ta fasa ta buɗe ɗakin Abba Abbas ɗin ta shiga. Yana ban ɗaki yana wanka ta zauna gabanta na faɗuwa. Tun da ya fito ta sunkuyar da kanta ƙasa ta kasa ɗaga kanta ta kalle shi. Abba Abbas ɗin ne yake gigita ta duk sanda ta gan shi. Babu kaya a jikin ci. Jikinta hautsinewa yake yi. Har ya gama shiryawa kanta na ƙasa tana wasa da hannuwanta. Kawai ɗakin ne ta ga yayi duhu da sauri ta ɗago kanta tana kalle-kalle. Inuwarsa ta hango yana zuwa inda take da sauri ta miƙe tsaye tana so ta canja guri. Ya damƙe hannunta. Kafin ta yi wani yunƙuri ta ji ta a cikin ƙirjinsa, ajiyar zuciya ta sauke tana sake shigar da kanta a cikin ƙirjinsa. Ƙamshin turaren jikinsa ya sake hautsina mata tunani. Abba Abbas kam ya yi mamakin yadda ta yarda ya rungume ta ya sa hannunsa kan. Ji ta yi ƙafafunta na rawa, ya riƙe ta sosai suka nufi gadon.
Sai bayan ya sauka daga bed ɗin ne kuka ya ci ƙarfinta ta toshe bakinta da hannunta. Ta dinga yi cikin zuciyarta tana faɗin Salim ka yi haƙuri ni ma ba laifina ba ne. Amma komai rintsi zan kiyaye ba zan bari ya karɓe maka budurcina ba. Tana ganin ya fito ta miƙe tana kare fuskarta da bedsheet ta nufi toilet ta yi wankan tsarki. Ko da ta fito ma kasa kallonsa ta ta laluba kayanta ta sa can kujera ta nufa ta kwanta. Muryarsa ƙasa ƙasa ya ce ke me ya haka za ki koma nan ki kwanta? Shiru ta masa wasu hawayen na zubo mata. Sunanta ya kira tana jinsa ta share. Ya miƙe ya zo ya tsaya a kanta yana cewa ta je ta kwanta. Rufe fuskar da ta yi da hijab ɗinta ta kudindine jikinta tana faɗin dan Allah ka ƙyale ni Abba. Tunda dai buƙatar ka ta biya shikenan ni ka rabu da ni na kwanta a nan. Ya fi min. Bai saurare ta ba ya ɗauke ta cak ya nufi bed ɗin da ita. Hijab ɗin ya cire mata ya ɗora ta samansa yana shafa bayanta a hankali a hankali. Ita kuma sai ajiyar zuciya take saukewa tana lumshe idonta. Ci gaba yayi da shafa gashinta da sassan jikinta yana ɗan kiss ɗin gefen fuskarta da wuyanta. A haka bacci ya ɗauke ta. Ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya rufe musu jiki da bargo sannan ya shiga karanto musu addu'ar kwanciya bacci. Asuba ta gari amarya da ango. Yana tafiya masjid ita ma ta fito daga ɗakin. A ɗakin su Saddiƙa ta yi sallah sannan su ma ta tashe su suka yi sallar. Yau ma kamar jiya tare suka shiga kicin da Saddiƙa suka shiga shirya abin da za a karya da shi a gidan. Halisa ta fito daga ɗakinta cikin hijabi kai tsaye ɗakin mai gidan ta nufa. Ba tare da ta yi tunanin komai ba ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Fuskar ta babu walwala, jiya da mugun baƙin ciki ta kwana don har sai da ta zubar da hawaye. Sakamakon abin da kunnen ta ya jiye mata a daren jiya, ko da yake ai ita ce ta jawo wa kanta damuwa. Dama Hausawa na cewa ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Haka kawai saboda tsabar gulma ta zo tana musu laɓe. Ai kuwa duk ihun da Naja'atu ta dinga yi a kunnenta. Kusur-kusur ɗin da suka dinga yi shine yi masifar tashin hankalinta. Ta san halin mijinta da jaraba baya ɗaga ƙafa a wannan gurin. Gani take ma ai tuntuni ya gama sanin yarinyar. Takaicin hakan ya sa ta kwana da ciwon kai mai tsanani. Tana shiga ɗakin ta gan shi yana cire bedsheet ɗin da ke shimfiɗa a kan gadon karab idanunta ya sauka kan milik ɗin bra ɗin Naja'atu wacce ta manta. Garin sauri ba ta ɗauka ba. Wata irin kishi ta zo ta tokare mata a maƙoshi. Da ƙyar ta zauna kan sofa. Da ƙyar ta zauna kan sofa tana gaishe shi. Ya amsa fuskarsa a sake ya ɗora da faɗin yau ban shigo na tashe ki ba na makara ne. Shi yasa da na fito kai tsaye na wuce masjid. Ina fatan kin tashi lafiya. Halisa aka wani marairaice fuska ta ce gaskiya ban tashi lafiya ba. Don kwana ne kaina yana ciwo yanzu ma abin da na shigo na faɗa maka kenan. Ya ce to yanzu ya kike so a yi kina so na ce ki shirya ki je asibiti ko? Wai shin me yasa ke ba kya gajiya da yawo ne? Ta ce haba Alhaji. Kawai saboda jin daɗi sai na ƙirƙirar wa kaina cuta. Wallahi da gaske nake ba ni da lafiya. Murmushi ya ce Halisa kenan to Allah ya baki lafiya idan kuma rashin lafiya ta alheri ce ni dama haka nake so. Taɓe bakinta ta ce wace ce ni? Ai na bar matar so ta zo ta haihu wacce Allah ya bani ma Allah ya sa mata albarka. Ɓata rai yayi ya ce wai ke me yasa kullum kike abu irin na yara? Wannan ai shashanci ne. Yanzu idan Allah ya baki haihuwar sai ki ce ba kya so?
Cikin kissa da kare da kai ta ce, "Wallahi ina so sosai kuwa. Ai gani ne kana ta wani zumuɗi da rawar jiki akan yarinyar nan, duba fa kai ne kake gyara makwancin da kuka kwanta. Ita meye amfaninta? Dama ai tintini ba ta laifi a gurinka." Cike da kishi ta faɗi maganar. Ya ɓata fuska sosai yana kallonta ya ce, "Kada ki sake yi min magana makamanciyar wannan. Da ke da ita duk ɗaya kuke a gurina. Naja'atu yarinya ce, akwai abubuwan da za ta yi a yanzu wanda dole a yi mata uzuri kafin ta yi hankali, ke kuma kin fita hankali tunda kin fita shekaru. Abin da za ki yi daban da wanda za ta yi. Kuma kina magana ina gyara gado, ke sau nawa kina kwana a ɗakin ki fita ki bar shi haka? Ni zan cire zanin gado na sa wani. Don haka idan za ki yi magana ki dinga sara kina duban bakin gatari." Halisa ta dinga kallonsa tana ƙoƙarin danne hasala, tana danne hasalarta. Kawai ta ga ya sunkuya ya ɗauke breziyar Naja'atin da ke ƙasa ya ajiye a gefen bed ɗin. Ya nufi toilet abinsa. Miƙewa ta yi a fusace ta fita daga ɗakin tana wani irin huci. Kicin ta nufa don a nan ta jiyo motsinsu. Suna tsaka da aiki ta daka musu tsawa. Sadiqa ta jiyo a firgice tana rawar baki ta fara gaishe ta. Ita kuwa Naja'atu ko gizo ba ta yi ba. Ta dai tsaya da aikin da take yi tana kallon ta, sai wani hayaniya take tana faffaka. "Malama, fito min daga kicin, babu abin da kuka iya sai shashanci. Duba don Allah, duk kun cika wa mutane gida da ƙauri. Soya doya kawai kamar kina soya kan uwarki." Naja'atu ta kalle ta da sauri tana mamakin zagin da ta yi. To wa take zagi a cikinsu, ita ko Saddiqa? Ai ko Saddiqa ta zaga ba za ta bari ba sai ta rama. A natse ta ce, "Ni mutum idan ya zage ni wallahi ba zai min ciwo ba. Saboda na san ba ni yake zagi ba, kansa yake zagi. Kuma dai dan Allah mutum idan ya girma ya san ya girma." Ta ja tsaki ta ƙarasa magana. Halisa ta fusata sosai ta ce, "To mara kunya, mara mutunci, ai dama kin saba yi min rashin kunya. Oho, yanzu dai kin rama wa Saddiqa zagin da na mata kenan." Taɓe bakinta ta ce, "I, tunda abin da kika fahimta kenan haka ne." Hanyar fita ta nuna mata da faɗin, "Zo ki fice min daga kicin, ‘'yar iska mara mutunci, masu mugun hali. Wallahi ke ce mara mutunci, kuma ni ba ‘yar iska ba ce, dan ɗan iska ya san kansa. Mugun hali kuma kanki kike gorantawa, tunda duk cikin danginmu ba a taɓa haifa mana ɗan shege ba." Jin tana nema ta ɓallo mata ruwa ya sa ta shiga kicin ɗin tana ɗura mata ashar, tana ingiza ta wai sai ta fita. Naja'atu ‘yar taurin kai ta ce wallahi ba za ta fita ba sai ta gama abin da take yi. Saddiƙa ganin abin na neman caɓewa sai ta fita daga kicin ɗin tana share hawaye. Kai tsaye ɗakin abbansu ta nufa tana kuka. "Dan a fita kazanki a gidan ubanki muka goye ɗan shege, ki ci yarinya da sharri." Halisa ta faɗa tana ƙoƙarin doke mata baki, ita kuwa fusgewa ta yi ta matsa gefe. Tana gyara wuyar rigarta ta ce, "Haba Anta Halisa, komai ɓoye-ɓoyenku mun sani. Wannan Shamsiyyar sai da ta yi cikin shege kafin a yi mata aure. Yanzu haka ɗan da ta haifa yana gidanku gurin mahaifi." Kafin ta ƙarasa Halisa ta kai bakinta duka ta kauce da sauri tana faɗin, "Allah ya isa wallahi." Karab a kunnensa lokacin da yake ƙoƙarin shigowa kicin ɗin shi da Saddiƙa. Halisa na ganinsa ta fashe da kuka ta ce, "Yanzu Naja'atu ne kike wa Allah ya isa? Mene miki kawai daga na shigo kicin ina yi muku sannu da aiki ashe za ki iya zagin Halimatu?" Abba Abbas ya dinga karanta da ɓacin rai a tare da shi ya ce, "Rashin kunyar taki ashe har ta kai haka? Yanzu baki duba girmanta ba kike zaginta, wato kin manta maganar mu da ke ko?" Kuka ta sa ta ce, "Wallahi ba haka ba ne, duk abin da ta faɗa ƙarya take yi, ai ga Saddiƙa nan a gabanta aka yi komai, kuma ka tambaye ta ka ji. Haka kawai muna aikin mu ta shigo tana zagin mu wai ba mu iya komai ba, mu fita mu bar mata kicin ɗinta, shine na ce to ta bari mu ƙarasa, ta ki bari, ta zo tana duka na." Ita ma ta ƙarashe maganar tana kuka haɗe da riƙe bakinta. Abba Abbas duk sai ya rasa ma maganar wa zai ɗauka. Halisa ta goge hawaye kamar gaske ta ce, "Tunda fitina da sharri zaki dinga yi min a gida, to zaki bar min gidana, dama ni kika zo kika samu a gidan. Dan ba zan zauna da ke ba, wata rana ki sa hannu ki dake ni da girma da komai. Ni ba sa'ar ki bace ballantana na yi kishi da ke. Halimatu ce daidai da ni, don haka ni a matsayin ƙanwa na ɗauke ki ba kishiya ba. To tunda abin ya zama haka zaki bar min gida ki tafi naki ko kuma ni na bar miki gidan." Tana gama magana ta fita daga kicin ɗin tana goge fuskarta. Halisa na fita ya jiyo kanta tana raɓa jikin bango tana matsa fuskarta. Faɗa ya shiga yi mata wanda yake nuna mata cewar ya yarda da duk maganganun da Halisa ta faɗa tun daga shi da kunnensa ya ji lokacin da take yi mata Allah ya isa. Sunkuyar da kanta ƙasa tai tana hawaye tana jinsa sai faɗa yake mata wai lallai idan tana son zama da shi to ta zauna lafiya da kowa a gidansa. Ta ji kamar ta ce masa ai dama ba son sa take ba.
Da zai yi wannan maganar ko yanzu akan ƙaya take ya sake ta, ai babu dole. Kwarjininsa yana ta cewa komai, kawai sai ta fita daga kicin ɗin da gudu ta nufi ɗakin su Saddiƙa tana kuka. Ya bi ta da kallon mamaki, wato yana mata faɗa ta mai da shi soko ta bar shi a tsaye. Girgiza kansa yayi ya nufi falo. Ita kuwa Halisa ta ga lokacin da Naja'atun ta shigo falon tana kuka, sai farin ciki ya cika mata zuciya. Dama ta san da wuya ya ki ɗaukar maganar da ta yi. Gani ya duk yaran sun shirya cikin uniform, ya kalli Saddiƙa ya ce, "Yi sauri ki fito muku da breakfast ɗin kafin Salim ɗin ya zo." Saddiƙa da Mufida suka nufi kicin da sauri, su ne suka shirya gurin cin abincin tsaf. Ya je ya zauna gurin cin abincin tare da yaransa. Saddiƙa ta haɗa masa tea, ta zuba masa doya wacce za ta ishe shi. Albarka ya sa mata, ya ɗauki kwaf ɗin tea yana sha yana neman lambar Salim a wayarsa. Salim na driving ya ja tsaki kafin ya ɗauki wayar ya ce, "Afwan kawu, gani nan kan hanya." Ya ce, "Ok, ka yi sauri, kada ka sa su makara ko?" Ya ce, "Insha Allahu nan da minti 5 zan ƙaraso, dan na shigo unguwar." "Ok," ya ce ya kashe wayarsa. Ya mai da hankalinsa gurin abincin da ke gabansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.